To, assalamu alaikum. Shi ba abin da zan ce game da rufe boda da aka yi shine mu alkhairi ne gare mu 'yan Najeriya. Waɗanda ba su fahimci abin ba ne ba suke ta ƙorafi cewa gwamnati ba ta yi daidai ba akan rufe boda. Amma har ga Allah gwamnati ta yi daidai. Kamar yadda ma shi shugaban kwastam ya ce, China ai ta rufe boda ta wurin shekara 40. Yau China bata buɗe bodar ta ba sai da ta kai wani matsayi a duniya. Yanzu su suke da fastest growing economy in the world, ko? Babu wani, me zan ce, economy da ya kai nasu ƙarfi a duniya. Yake kai sauran girma. To me ya ja haka? Sun rufe boda, suka ma kansu faɗa, suka ga ya kamata a ce menene gare su a haɓaka shi so da su mutanen cikin ƙasa su samu aikin yi, za a samu arziki. Saboda in ka ɗauki misali yanzu an shigo daga, let's say ma shinkafa ita kanta a Nijar aka noma ta. Idan suka shigo da ita nan, ai ba kyauta mu karɓi shinkafa ba, ko kuɗi za mu biya sannan su ba tare da riba su tafi da ita. To idan da ɗan ƙasan mu ne aka haka, a hankali a haka a hankali ana tafiya a haka, aka ga talauci ya kawo ya yi sauƙi sosai. Yanzu kuma rufe bodan nan, akwai wani bayan an rufe boda ba daɗewa can kwanaki sai na ga wani bayani da Emefiele, shugaban CBN, ya ce wannan rufe boda ci gaba ya kawo ba ɗan kaɗan ba. Saboda mene? Da can akwai wani shugaban Rice Processing Association na Najeriya, ina ji kamar ɗan Kano ne, ya faɗi sunan gonan naman ce shi ke heading association ɗin. Da kwai kwanaki can yi mai waya, yi mai complain, ya ce wai su fa ƙarancin abin da kowa yake da su masu milling ɗin rice ɗin nan 25,000 metric ton a warehouses ɗinsu. 25,000 metric tons, ba zan kwatanta ma 25,000 metric tons, amma ba ƙaramin shinkafa ba ce ba. Ya ce to kuma sun kasa sai da ƙyar suke sai da wai trailer ɗaya a rana. To dalilin haka bayan nan ba a jima ba ya ce sai 'yan Poultry Association of Nigeria suka kira shi, su ma suka yi mai complain. Suka ce kasuwa ta cinkushe, poultry products ba a iya sayar da su, suka ji da kwai ɗin nan, kasuwar ta cinkushe baki ɗaya. To ya ce bayan an yi wannan sai suka zamana cewa sai je samu Mr. President. To daga haka nan dai aka ɗan yi wasu meeting meeting, sai aka zo aka rufe boda. To ya ce tunda aka rufe bodan nan, abin da mutanen nan suna buguwa suna ta godiya, suna faɗin cewa su fa yanzu shinkafan ma ta ƙare, bin ma manoma suke suna neman da za a noma. Mutanen bayan sun samu aiki. Duk ƙasashen nan da suke noman, jihohi da ke neman noman shinkafa yanzu sun zama very busy suna aiki. Sannan masu noman kiwon kaji ɗin nan su ma yanzu sun zama very busy, kwai yayi scarce ma a kasuwa, kuɗin shi ya ƙaru, ya ƙara daraja. So yanzu kaga mutane sun samu sana'a kuma mutane na da kuɗi a hannu. Saboda mene? Ba kayan wasu ba ne ba da suka noma ake shigowa da shi.
Na gida ne.
Sannan kuma ai shi illar smuggling ɗin nan da ake ta magana, ake jin haushin gwamnati ta hana ta rufe boda. Ai smuggling yana durƙushe ƙasa. Ka duba richest man in Africa, Aliko Dangote, me ya ce? Ai baya da amfani kana yin ma ko gidanka ne ka kai maƙotaka da Benin, saboda za su talauta ka. To yanzu ka duba, ai yanzu seizure nawa custom suka yi, wanda ai ƙasa ce ake hana mawa a bata wannan revenue da ya kamata. Sai a je su can ƙasashen za a biya, mu nan an zo sai a yi smuggling.
Wannan haraji.
Wanda in ka duba take za ka ga cewa ana durƙusar da ƙasa ne. Yanzu kwana 2 da suka wuce ne ko uku, an yi tuna na ga deputy controller da ke heading wani unit a Katsina, Katsina Zone Command kenan. Mutumin nan yana faɗi sun yi seizure guda ɗaya da suka yi, sun yi arresting motoci guda takwas tare da wasu motoci da aka sanyo kayan. Kayan da aka sanyo ina ji ko 292 ne ko 393 ne yake faɗi, shinkafa, buhunan shinkafa haka, turkey oil haka, wane ne waye, da wasu tsofaffin kaya haka ɗin nan, gwanjo, abubuwa dai da dama. To su motocin fa kawai ba da yawa ba, ana maganan cewa dutin su 63 million naira.
Dutin ko banda kayan?
Banda kaya, dutin motocin kaɗai.
Wato harajin da za a samu a jikin motocin kenan
Da an biya gwamnati kenan ba, inda za a biyo ta hanyar da ya kamata, kaga ai gwamnati za ta karu da ci gaba. Yanzu tunda aka rufe, ai shugaban custom ya ce a rana sukan yi karanci wurin miliyan 4 ne ko amma yana haurawa averagely kenan. Wani lokaci za ka yi har miliyan 5, miliyan 6 a wata, revenue ɗinsu fa kawai kenan. Amma sai da boda take buɗe, ai ina ji ban tsammanin suna wuce miliyan 1 biliyan kai, sorry, ina miliyan, suna yin 4 biliyan naira averagely. Wanda yanzu idan ka duba Da aka rufe da, kafin a rufe boda bai wuce su 1 biliyan naira ba. To amma yanzu kaga ita kanta gwamnati ta samu ci gaba yadda za a riƙa samun kuɗin da taxpayers money ne, ai kuɗi ne za a samu wanda zai ƙaru a cikin tattalin arziki na ƙasa, wanda za a iya yi ma mutane aiki. Amma mutanen nan wai sai kuma su riƙa fitowa suna zagin gwamnati, ana cewa gwamnati ba ta aiki. Mai ya riga darajar shi ya karye a duniya. Dole ne gwamnati sai ta duba around ta yaya za a yi ta samu ci gaban da za ta samu kuɗi su a samu yalwan arziki a cikin ƙasa. To don nan kuɗin ne za a mutane ayyuka. Idan bata samu ba, ina za ta samu? An dinga cin bashi kenan. Mu kuma ƴaƴanmu da jikoki da tattaɓa kunne su za su zo su biya wannan bashin. Ai da mu kake cin bashi, da mu kake durƙusar da ƙasar ka ne. To za a kai wani point su waɗannan da suke baka bashin sai sun sa ma wasu ƙa'idoji, ko kai devaluing naira ko kai menene. To ni gaskiya bari in takaita zancen nan. Idan ka na ce zan ci gaba da zancen nan, to gaskiya sai a yi awoyi da dama ana ba da sharhi kan ci gaba da wannan abin zai kawo. Kafin ma in yi concluding, wallahi rufe bodan nan ya jago ƙananan entrepreneurs sun yi emerging da dama, masu yin jikuna, takalma, man shafawa, waye. In ka ga in kana shiga social media yadda ake talla abubuwan nan, kuma wallahi mutanen nan duk they are all doing Yanzu na gida ake amfani da su.
Tunda yanzu duk na gida ake amfani da shi.
Da ko mutanen nan Najeriya yana da wani mentality wai sai dole kayan waje. To shine haka daraja take ta karewa na naira. Da in ka ji iyayenmu suna cewa wai da naira 500,000 an biya an tafi haji. Yanzu ko sai kaga wai ana magana kusan miliyan 1.5, miliyan 1.5 last year. To yanzu ai nan ga wakila sai miliyan 2, amma ba mu fatan haka. So ake komi darajar naira na daga, ko wani abu za a shigo mana da shi zai mana sauƙi. Amma da mu ana shigo da kayan, naira ta yi ƙasa, duk abin da aka kawo zai za mu gan shi da tsada. So kuma mu su muke tallafa mawa, su suke da ma'aikatan su can suna kawo mana. Kuma muka girka duk abin da ake so gwamnati ta kawo wannan kamfanonin su zo nan cikin Najeriya a kafa su.
Kamar yadda ake siyan na China, mu ma nan gaba za a fara siyan namu kenan.
Aka kafa su a nan wurin, za a samu revenue, government revenue zai karu, ma'aikata, mutane za su samu aiki, Komi zai yalwata.
Aikin yi.
So zai zama na cewa za a samu yalwar arziki. Bai yiwuwa a ce talauci za ka ga an yi bye bye da shi. So a taƙaice dai, tsakani da Allah mu muna farin ciki da wannan rufe boda da gwamnati ce.
To, injiniya, mun gode ƙwarai.
To, na gode.